Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haka, kuma muna muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na kundin labaran mako. Labarai daga nan gidan Najeriya da ma sassan sauran duniya baki ɗaya daga nan gidan talabijin na Da Sardauna. A yau 16 ga watan Mayun shekarar 2025. Da farko za ku ji cewa gwamnatin Birtaniya ta ce matakan tattalin arziki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka na haifar da ci gaba mai amfani ga 'yan Najeriya. Ta kuma jaddada cewa darajar naira na ƙara farfaɗowa, sannan ana samun ƙaruwa a kuɗaɗen shiga da haraji. Jakadan Birtaniya Dr. Richard ya bayyana haka ne a wani taro a Abuja, ya kuma ce waɗannan sauye-sauye sun ƙara buɗe ƙofar zuba jari a Najeriya. Birtaniya dai na fatan haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu wanda zai ci gaba kuma ya ɗore. A wani labarin kuma za ku ji cewa an gano gawar wani malami mai suna Samson Philip mai shekaru 45 a gidansa da ke Takun a jihar Taraba da ke arewa maso wato gabashin Najeriya. Bayanai sun nuna cewa ya rataye kansa ne, inda aka samu igiya a wuyansa da kwalbar wani abu a kusa da shi. Lamarin ya girgiza mazauna unguwar da abokan aikinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta tabbatar da faruwar lamarin, tana kuma jiran cikakken rahoto daga ofishin Takun. Mutane da dama sun bayyana alhininsu kan rasuwar malamin a kafafen sada zumunta. Ita ko hukumar JAMB ta amince da sake jarabawar UTME ga ɗaliban da suka fuskanci matsaloli a wasu cibiyoyi a Lagos da Owerri. Shugaban hukumar, Farfesa Ishaq Oloyede, ya bayyana cewa ɗalibai guda 206,000 za su sake rubuta jarabawar a Lagos, yayin da 173,000 za su sake jarabawar a Owerri daga nan, wato daga ranar 16 ga watan Mayu. Ya ce matsalar na'ura daga wani kamfani mai bada sadarwa ce ta haddasa tsaiko a sakamakon jarabawar tasu. Hukumar za ta wato aika saƙon waya da ke ɗauke da sabbin jadawalin jarabawar ga waɗanda lamarin ya shafa. Farfesa Oloyede ya nemi afuwa tare da ɗaukar alhakin abin da ya faru. Shi kuwa kamfanin fasahar kuɗi na Moniepoint ya sake samun matsayi a cikin jerin kamfanonin da suka fi saurin bunƙasa a Afirka a shekarar 2025, a cewar rahoton Financial Times. Wannan ne karo na uku a jere da kamfanin ke samun wannan yabo, wanda ya ƙarfafa matsayinsa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun dandalin wato fasahar kuɗi a nahiyar. A cewar rahoton, Moniepoint ya samu kuɗaɗen shiga har dala miliyan 264 a 2023, tare da gudanar da fiye da biliyan 1 na mu'amaloli wato na kowane wata. Wannan nasara na zuwa ne bayan kamfanin ya tara dala miliyan 110 a zagayen wato tara jari da kuma zuba jari daga kamfanin Visa. Shugaban kamfanin Toshi wato Toshin ya bayyana cewa wannan ci gaba alama ce ta sadaukarwa tawagarsu wajen kawo sauyi a harkar kuɗi a nahiyar Afirka da kuma wajenta baki ɗaya. A jiya Alhamis ne wato aka gudanar da tattaunawar zaman lafiya kan yaƙin Ukraine da Rasha a birnin Istanbul. Amma sai dai shugaban Rasha Vladimir Putin ba zai wato halarci taron ba, kamar yadda fadar Kremlin ta bayyana. Rahotanni sun ce shugaban Amurka Donald Trump shi ma bai halarci taron ba, duk da cewa ya nuna sha'awa idan Putin zai je. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kasance a Ankara don ganawa da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Zelensky ya ce zai je tattaunawar da Rasha a Istanbul ne kawai idan Putin ya halarta. An dai daɗe ana wato ana takun saka tsakanin ƙasashen biyu, wato Ukraine da Rasha, tun bayan wato harin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai a Ukraine ɗin.
The Sardauna TV.